Forever.
Ba zai sake ta ba har abada. Dan Allah, idan addinin Musulunci ne ya zo da wannan, me za mutanen za su kalle mu su gaya mana? Ai wani abun ne, abin da yasa muke magana, ba wai mu muke tono maganganun nan ba, su suke tono su. Maganganun da ake, wallahi idan na ce zan barko irin wannan abin, Allah za mu kai gobe muna yi, amma dai saboda ƙarancin lokaci sai wani karnin in mun zo in an ba wani. Alhamdulillah rabbil alamin.
Wannan shine wato Malam Yusuf. Lura da cewa lokaci na tafiya, zan kai tsaye zan gayyaci shi shugaban tafiyan, wato Malam Adamu Ashaka. Shi ma yana da saƙo da zai miƙa mana dangane da ainihin littafin Bible. Kuma zan roƙi arama Malam Zaradin ya zauna kusa da shi dan za a buƙaci ayoyi daga Alƙur'ani mai girma. Na'am.
Yawwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Ina kuma nan. Yawa, ina ga haka yanzu. Yawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Sorry, salamu alaikum. Wani ne, wani Kirista ne yana kallon abin da ya min test da Allah. Sai magana, to wai mu ina ne Allah ya hana ta'addanci a mutum da a Qur'ani? To ina son malam a kawo mana waqatilu fi sabilillahi allazi
Allah.
Sai aiko mu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا تقاتلون في سبيل الله والمستضعفين من الرجال والنساء والولدان الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا. الذين آمنوا يقاتلون في سبيل الله والذين كفروا يقاتلون في سبيل الطاغوت فقاتلوا أولياء الشيطان إن كيد الشيطان كان ضعيفا. ألم تر إلى الذين قيل لهم كفوا أيديكم وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة فلما كتب عليهم القتال إذا فريق منهم يخشون الناس كخشية الله أو أشد خشية وقالوا ربنا لم كتبت علينا القتال لولا أخرتنا إلى أجل قريب. قل متاع الدنيا قليل والآخرة خير لمن اتقى ولا تظلمون فتيلا.
Eh? Za ka ci wani abu ne?
Eh, ba da ya kawo bashi nan ba sai a dora.
Eh, nace za ka ci wani abu ne?
Eh, azan ba ai ya ce a kawo mashi ayoyin.
Okay, na ce za ka ci wani abu ko kuma?
Ai, ku ci gaba.
Okay.
Sai da kashi.
Okay. So akwai wani program da za mu yi cikin wannan satin. Topic guda biyu za mu yi. Na farko shine ta'addancin da yake cikin Bible.
Bari in gaya muku ayoyi guda 47 daga Tsohon Alkawari zuwa Sabon Alkawari wanda suka yi magana na ta'addanci, wanda Allah ya bada umarni a kashe mutane, ba su yi ba su gani ba. Sannan akwai topic da zamu yi mai suna ƙazantan da suke cikin Bible, irin yadda ake raping. Kai, bari in gaya muku wata magana. Annabawan Allah da yawa daga ciki ƴaƴan zina ne, har Annabi Isa alaihi salam, according to Bible. Har Annabi Isa, har Annabi Isa, according to Bible, billahi allazi la ilaha illa huwa, dan zina ne according to Bible. Prove me wrong. Har Annabi Isa, Yesu alaihi salam. Saboda ku kwantar da hankalin ku Kiristoci, we have your time. Kuna ji ba? Billahi allazi la ilaha illa huwa, zamu yi wannan topic guda biyu. Ku je ku yi searching a Google, akwai wani ana kiran shi George Bernard Shaw. Ya rubuta sunan wani littafi, sunan littafin The Most Dangerous Book on Earth, yace is Bible, keep it under lock and key. Yace the most dangerous book on earth, yace is Bible. The most dangerous book on earth. Ka karanta Book of Genesis chapter 19 verse 30, ka karanta Genesis chapter 9 verse 24, za ku ga Annabi Nuhu ya zina da ƴaƴan shi mata guda biyu. Annabi Nuhu ya zina da ƴaƴan shi mata guda biyu. Zina suka bashi giya ya sha, bugu, suka yi zina da shi. Read the First Samuel, read Second Samuel chapter 11 verse 4. Za ku ga Annabi Dauda ya ga wata mata tana wanka, matar Uriya. Ya ga wata kyakkyawar mata, ya aika a kawo mar matan, ya ce matar waye wanda? Aka ce matar wane. Ya tura wannan mijin matan, za ku ji ana cewa letter of Uriah. Ya tura shi wajen yaƙi, ya rubuta letter, ya ce wa kwamandan a sa shi a front line, a gaba, don a kashe shi. Annabi Dauda ya zo ya kwanta da wannan matan, babu aure, ta yi ciki, ta haifi Annabi Suleiman. Second Samuel chapter 11 verse 4. Ka je ka karanta Book of Genesis chapter 38 verse 8. Za ka ga Juda, Juda shine dan Annabi Yaqub na farko wanda muke kira Yahuza. Shi wannan Judan, akwai Onan ɗan gidansa, ya auri mace, he shi ya mutu, he ya kira yayan ya ce yanzu ƙaninka ya auri mace ta mutu, bai taɓa haihuwa da ita ba, ni kuma ina so in ga jika, saboda haka ka je ka yi amfani da ita. Bible ya ce lokacin da ya je kanta ya amfani da ita, in ka karanta Genesis chapter 38 verse 8 to 10, billahi allazi la ilaha illa huwa, Bible ya ce saboda baya so ta haihu, idan yana jima'i da ita zai ciro azzakarin shi ya zubar da mani din a ƙasa. Kalma ta mani, haka Bible ya faɗa. Idan ka je kuma Genesis chapter 38 verse 24, shi the same Judah ya je garin matar, ta lullube kanta, ta sa hijab, da ya ganta bai gane ta ba, ya iza karuwa ce, ya ji sha'awanta, ya ce ki zo in kwana da ke, zan biya ki. Ita ta gane shi, bai gane ta ba. Ta ce me za ka bani? Ta ce ki faɗi me kike so. Ta ce dai za ka bani ɗan akuya. Ya ce mata to idan na je zan aiko miki da ɗan akuya. Ya ce to ka bani alkebban ka in rike kafin ka kawo ɗan akuyan. Bible ya ce Judah have sex, intercourse with her, sannan she conceive, ta yi ciki, ya ta haifi mata guda biyu, suna ake kira Faris and Zare. Su wannan Faris and Zaren, idan ka karanta Matthew chapter 1 verse 1 to 16 da Luke chapter 3 verse 1 to 23, za ka wannan Faris and Zares din su ne suka haifi Maryam, mahaifiyar Yesu Almasihu, ita kuma ta haifi Yesu Almasihu. Wannan magana da na faɗa in ƙarya ne, duk Najeriya wani fasto yayi bidiyo ya sa a social media, ya zo mu yi muƙabala da shi akan haka in yayi sa. Saboda haka Kiristoci, ku kwantar da hankalin ku. Billahi allazi la ilaha illa huwa, according to our own research, ayoyi guda 47 waɗanda suka ce a kashe mutane ba su ji ba, ba su gani ba. Yanzu kuna ga ayan da Malam Haruna ka yarinya yar shekara 3 aka yi raping ɗinta. Kai, ka je ka karanta Song of Solomon chapter 4 da Song of Solomon chapter 3 verse 1 to 7. Ka je ka karanta, za ka ji yanda mutum yake tsotsan nonon mace. Na rantse da Allah, akwai ayoyin da idan ka karanta su a Bible, wallahi tallahi mazakutanka ya tashi. Ka ji an ce ka je ka karanta Judge chapter 16 verse 1 to 3. Samson is a man of God. Bible ya ce he come into the Gaza, Gaza wannan ta Palestine, he saw a harlot and he went on into her and he have sex, intercourse, sex. In ka karanta Bible na Hausa, Bible ya ce ya ci ta akan gadonta, haka Bible ya faɗa, ya ci ta. Ka zo zan nuna ma Bible din. Shi za ka muke, we have different version of the Bible. Saboda haka irin wannan kazantan da wannan jagwalgwalen, irin maganan Allah ne Allah zai ce ya ci ta? Ko a hadisi ba za ka samu irin wannan maganan ba. Saboda ku kwantar da hankalin ku, ya your time now. Mun dawo daga jeji, kwanakin da muke da shi za mu yi lecture mai suna kazantan da yake cikin Bible da ta duk wa'annan ayoyin za mu kawo muku su. Saboda haka don't rush. Sannan maganan Qur'ani kuma, na yi challenging din duk Ka sa ga wani fasto Mamman Mamman, ina ga dan Bauchi nan ne ko wani yawo ala wayansu jahilai wanda ko karatun Qur'ani mai kyau ba su iya ba. Ina evangelist wanda ya musulunta shekaran jiya? Tashi a ganka. Wannan da kuke gani, shekaran jiya ya musulunta. A cikin lokacin muna Jalingo muka yi da shi zai musulunta, na ce ya zo nan Bauchi ya jira muka mu zo. Ya zo, Hafiz ya bashi kalmar shahada. Shekaran jiya ya karɓi musulunci. Su uku za su musulunta, dukansu evangelist ne. Ɗayan yana mota, ɗayar ta mace ne. An yaudare su, an je an ɓoye su a School of Bible, ba a barin su fita. Ga Malam Haruna, sati 2 da ya wuce mutane shida muka tura kuɗin mota daga School of Bible suka koma gidan iyayensu. Ɗaya yarinya, wata yarinya yar Maiduguri, wata kyakkyawar yarinya Babarbariya, kawai an je an yaudare ta. Wani debate ɗin suka gani da wani pastor, suka je, wallahi suka ne ta messenger suka min magana, suka ce ka taimake mu. Wallahi tallahi ita wannan yarinyar da za ta zo, ga Malam Haruna da a nan ma na so ta kwana a nan, gobe mu kai ta gida, yar Potiskum ne. Aisha kawai ita an ce mata Yesu mai ceto waye, ta ce mahaifinta ya tsine mata albarka. Mun yi muƙabala da wani pastor a Gembu, maybe za ku ga muƙabalan da muka yi da shi, wanda a muƙabalan sanda ya ce ya yarda da Annabi Muhammadu manzon Allah ne, sanda ya ce ya yarda da Allah ɗaya ne. Wani pastor a Gembu, yarinyar da ta ga muƙabuloli ta je ta bibiyi ayoyin da muka kawo, wallahi ta fashe da kuka, ta ce iyayenta sun fita gaskiya, lokacin da ta koma Christianity sun tsine mata. Ta min magana ta messenger, ta ce dan Allah Ashaka, ina so ka taimake ni kamar yadda Allah ya taimake ka. Me yake so? Ta ce ina so in gudu a nan wurin, ka taimake. Na ce taimakon me yake so in miki? Ta ce kar in faɗa ga gaman ƙarya ne. Na ce mai? Ta ce kuɗin mota ka nake so kamar. Na ce bari in ga miki. Na ce ko ƙarya mutum yake min, ko ƙarya yake yi, ka kira ni ka ce kana makarantar Bible, in baka kuɗin mota za ka gudu. Na ce ai ko ƙarya, dan in ban baka ma ba zan iya bacci ba. Mutane nawa muka tsara ga kidnapping ne ma mutane ake a School of Bible din. Ga Evangelist Usman, lokacin da ya musulunta cikin azumi, ga Malam Haruna, mun kai shi wajen mahaifiyar shi a Katsina a Danja. Billahi lazi ta ce mana almajiranci aka kai shi a Zaria. Tun daga ranar wajen shekaru nawa bata ƙara ganin shi ba, kawai ta ga social media yana zagin Annabi Muhammadu. Almajirai suke sacewa ba suna kidnapping. Ga nan wannan Mamman Mamman din, akwai kwanaki wata mata, na rantse da Allah, a waya ta kira ni akan cewa wannan Mamman Mamman din sun ɗauke ɗanta, ƙaramin yaro ɗan shekara nawa ne. Abin da Kiristoci suke, mu barin ga wata magana ko mu musulmai akwai abubuwan da ba ma damuwa da shi irin wannan. Evangelist ana lokacin da ya musulunta mun yi magana shi, mun sa a social media. Wayannan almajirai da kuke gani marasa galihu, kai bari in ga muku abin da ya faru a Ashaka. Ashaka gari na, wata mata ta yi ridda ta koma addinin Christianity. Ta yi ridda, ina ga lokacin mun yi bidiyo akan wannan abu. Da matan ta yi ridda, shekaran ta wajen 50 da wani abu a duniya. I was shocked. Na ɗauki wannan ango na ce mala Ado, na je na same ta a gida. Na ce mata me ya faru ke koma addinin Christianity? Ya rage ta min to bari ku ji ba me ya faru ta koma Kirista. Mijinta cirani ya zo Ashaka. To da mijinta ya zo cirani, irin tura ruwan nan yake, yana sayar da ruwa, sai Allah ya mar rasuwa. To da Allah ya mar rasuwa kuma, irin mijin mutane sun zo cirani sun manta da gida. Da mijin ya rasu, wayansu daga cikin wanshi suka zo nan suka ɗanyi mata taziya. So ya take je tuna da yara uku, ta je ta samu ƴan uwan miji akan ya za a riƙe yaran, suka ce ba za su riƙe ba. Da yake nan ba ruwan shi da mu, saboda haka yanzu ba ruwan mu da iyalin shi. Sai ta dawo ta zauna a wannan gidan, kuma yaran ta ƙanana ne. Wallahi matan nan nake gaya maka, take cewa a lokacin tana zuwa ta yi ciyawa, matar aure jama'a, ta yi ciyawa. Take gaya min, tace za ta yi ciyawa, in ta zo yaran ta ƙanana ya ta ba su a jasar, wallahi da shi suke cin abinci. So gidan da suke gidan haya ne, he mai gidan ya zo ya ba su notice su tashi. Tace to mu tashi mu je ina? Ya ƙara ba su notice wajen wata 5. Kun san me mai gidan yayi? Billahi lazi ya tura kafinta ya aka bare kwano. To anguwansu da suke, duk wanda ya san Ashaka anguwa alheri, akwai church da yawa. Sai wani pastor ya ji labari. Pastor yana ji labari ya aika aka kira mar matan, ta zo, ya ce me ya faru? Ta ce gashi gashi. Pastor ya sa aka nemi gidan haya ya kama mata, suka biya mata kuɗin shekara 2. Ya ce wannan gidan mun kama miki ne, ki yi zaman ki, ba mu ce ki dawo addinin Kirista ba. Mu addinin mu ya ce mana kawai mu taimaki mutane. Ƴaƴanki suna makaranta? Ta ce a. Ya ce za a sa su a makaranta. Aka ɗauki yaro da aka tafi aka sa su a School of Bible. Ana nan, ana nan, wallahi pastor ya saya mata buhun masara, buhun, daga ranar bata sake bara ba. Kankace mai kawai mata, na ce maka da tara mai kawai ta yi bulbul. He a cikin church din wani ya ce kai a tambayi kuɗin gidan nawa ne, aka tambaya miliyan 1 da wani abu ya biya mata. Pastor ya zo da takardun gidan, ya ce ga nan wani member a church din mu ya ce ya saya miki gidan nan kyauta. Wallahi matan ta fashe da kuka, tana zuwa ta ce ita kuma sakayyan da za ta yi pastor din shine ta koma Christianity. Ta ce musulunci ka ita da ba ni karatu addini kawai, ta ce ta koma Christianity.
Ni da ita take faɗa wannan maganganu, wanda ba musulmi ne fa, mai gidan ya tura aka ɓare kwanonta don bata biya ko kuma ba ta da miji, ɗaya uku. Har yau da nake muku magana nan, bayan da ba mu da ma nake zuwa nake ba da shawara, nake cewa to yanzu nace da kuma Kirista, ni zan saya mata gidan da za ta zauna. Wallahi haka take gaya min. So irin wayan abu yana da abubuwan da suke faruwa. Kiristoci ba hujja suke amfani da shi wajen mai da mutum Christianity ba. Jiya mun yi muƙabala da pastor, duk wanda suka bibiya a social media kun ji kalma ta Trinity, duk abubuwan da muka faɗa. At the end, mai pastor Mark ya faɗa, babban pastor ne, yana daga cikin manyan pastocin da ake ji da su a Gombe, yana da church a Tumfure. Jiya war haka muna muƙabala da shi, duk tambayoyin da muka bar, kalman da ya bar shine ya ce wai ku musulmai ba ku da ruhu mai tsarki, ba za ku gane ba ko na muku bayani ba da ya faɗa ba. To wayanda suke wannan addinin, ga Malam Haruna, lokacin da muka dawo da gemu mun yi wa'azi a wani ƙauye ga sha ka ko muka muna da wani fasto, billahi lazi kristoci 20 suka musulunta. Me za suka musulunta? Muka ga musu sallan Juma'a a cikin Bible, muka musu demonstrating sallan Juma'a da huduba da sallah da ruku'u da komai. Sannan na yi challenge din su, duk Bible babu inda aka ce a je church ran Ladi. Yesu bai taba zuwa church ba, bai ce a je church ba. Trinity ba ta Bible ba. Muka yi wallahi Kiristocin suka yi mamaki, yanzu suke tambaye wai dama ashe da gaske. To wai he wani Kirista ake tambaya wai to in ba a ce mu je church ba, me yasa muke zuwa? Nace ni za ku tambaya? Ku tambayi ba san ku me yasa muke zuwa. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Ga na Malam Haruna, Malam Haruna suka abunan da bazo. Malam Haruna ya ce marka kawo mana aya a Bible inda Yesu Almasihu ya ce addinin shi Christianity ne, ko kuma Allah ya ce addinin shi Christianity ne. Faston wallahi da bakin shi ya ce babu. Mutum 20 suka musulunta last week. Tattauna da muka da wannan pastor tsada shi da abin da yake faruwa, za mu tattauna da wani pastor azin. Mun tara musulmai da Kirista cikin Jalingo sun taru. Pastor ne ya fi wata yana bibiyar Malam Haruna, shi yake so ya tattauna da mu. Ran da za mu tattauna ya ce yana neman alfarma wurin mu, mu tura mar kuɗin mota, yana so duk mabiyan church ɗin su zo. Muka ce nawa ne tashar mota? Muka tura mar kuɗin mota, ya zo da yan church ɗin gaba ɗaya. Duk wanda suke bi mu a social media za mu nuna wannan debate ɗin live. Kiristoci da musulmai suka taru yake zo. To amma ku zo ni ko Allah, wannan kaman yanzu wannan program ɗin da muka yi live, wallahi ba mun ga program ne yau, Malam Haruna text yana kunyan yayi waya da mu, ya ba mu haƙuri, ya ce wallahi duk ayoyin da muka kawo ya saurara, kuma ya ce ya gamsu, kuma insha Allah zai kasance tare da mu a cikin addinin Musulunci. Ga ta zai waje malam pastor da muka za mu tattauna da shi a Taraban nan ya zo, billahi allazi la ilaha illa huwa, ya ce mana zai musulunta da shi da wa'insu daga cikin membobin church ɗin shi. So a nan Bauchin naku ba wanzu fastoci guda biyu suka ga wannan muƙabulan suka dame ni, ka zo mu muna so mu tattauna da kai a cikin wacce. Nace a'a. Kwanaki wani pastor ya kira Malam Aminu a waya, injiniya, ya ce zai tattaunawa da mu, muka bashi dama. Nace ni ba kar ku yaudare ni, ku bar ni. Suka ce ai kaza. Gara Malam Haruna, fastoci biyu suka ce za su tattauna da mu, suka ce mu sa rana, muka sa musu. Faiz, ba shekaran jiya na kira ka nace mun kira su ba sa ɗaukan waya ba? Su suka ce mu tattauna a nan Bauchi. Daga cikin alƙawarin da nake musu, nace duk inda kuke so a cikin garin Bauchi, duk inda kuke so a tattauna, nace billahi la ilaha illa huwa zan. Shi ne alƙawarin da muka musu, amma sun zo. Ina ga a rubutun da na yi na zo mu Bauchin nan yau da safe, na kira na mai wai bishara dole ko yana nan Bauchi, wanda kwanaki ya ce Annabi Muhammadu kaza, Qur'ani kaza. Na roƙe shi, na ce ya accept, muna garin Bauchi, ya faɗi inda yake zo za mu zo. Duk wannan maganganun da yake faɗa zai faɗe su a gaban mu in ya isa. So saboda haka addinin Christianity ana yaudaran mabiya ne, wayanda jahilai, wayanda ba su da ilimi. Kuma wannan surutan da suke yi, Qur'ani addinin ta'addanci, shine muke son mu rufe musu baki. Ba za mu gane ba. Wallahi akwai ayo kai ka karanta Deuteronomy chapter 13 verse 6, ko da musulmi ya karanta Deuteronomy chapter 13 verse 6, Bible ya ce duk wanda ya bar addinin Christianity, ya ce a kashe shi. Deuteronomy chapter 13 verse 6. Duk wanda ya bar addinin da iyayen shi da kakannin shi suka tashi akai, ya buɗe ido ya gansu akai, ya ce zai canza zuwa da wani addini, Bible ya ce a kashe shi. Kuma uwar shi ko uban shi ko yayan shi in suna raye, duk wanda ya fi kusa da shi, in aka zo kashe shi, shi zai fara jifan shi, a ta jifan shi har ya mutu. Amma kawai Kiristoci sai su tattaro hadisin da Yahaya masu suka kawo musu. Ya ce ai ya za a yi hadisi ya ce man baddala dinahu, duk wanda ya bar addini akai, duk irin wannan. Shi yasa yanzu muke so mu kawo ayoyin Bible ɗin ku wayanda suka, in kun isa ku zo ku karyata su.
Ana kwantar da hankalinku, wannan satin insha Allahu wallahi za mu yi wannan program ɗin, ƙazantan da yake cikin Bible, dan ƙazanta ne kuma wallahi ko ba zan rage ba, ba zan ƙara ba. Duk maganan da Bible ya faɗa, sai na faɗa. Ba zan rage ba, ba zan ƙara ba. Duk abin da Bible ya faɗa, duk kalma ta iskanci ko ta baɗalanci da Bible ya faɗa, wallahi tallahi na faɗa. Ba abin da zan rage, ba abin da zan ƙara. Saboda ku kwantar da hankalinku insha Allahu. So daga farko, ban san dai minti nawa nake da shi ba. Kun ga wannan Bible ɗin? Kun ga wannan Bible ɗin? Kwanaki na wani rubutu na ce mun samu Bible ɗin da akwai sunan Annabi. Saka mar da alkhairi. Allah Ubangiji ya ƙara wa rayuwar shi albarka. Allah Ubangiji ya saka wa Sheikh Hussein Yusuf Mabera da alkhairi. Kun ga wannan Bible ɗin? Duk fastocin Najeriya kaf, in ka raba su kashi 100, kashi 95 ba su taɓa ganin Bible ɗin nan ba yau da na ɗaga shi. Wallahi ba su taɓa gani ba. Kun gan shi, kun ga girman shi. Ba ku yi mamaki ba? Billahi allazi la ilaha illa huwa, kashi 95 na Kiristocin Najeriya ba su taɓa ganin shi ba. Wannan Bible ɗin shine wanda ya maganan zuwan Annabi Muhammad categorically. Sannan kuma ga shi nan Bible ne, ba za ka same shi a kowane bookshop ba. Wallahi na fi shekara 10 ina neman wannan Bible ɗin. Sheikh Hussein Yusuf Mabera ma Bible ɗin nan shi kaɗai ne, amma saboda soyayya da ƙauna, Sheikh Hussein Yusuf Mabera ya turo min shi. Kun ga wannan Bible ɗin? Kun ga wannan Bible ɗin? Kun gan shi? Bible ne. Sunan shi Lost Book of the Bible and Forgotten Book of Eden. Bible ne, Lost Book of the Bible and Forgotten Book of Eden. Wannan wani sashi ne na Bible wanda ya ɓata. Da yawa daga cikin Kiristoci, wallahi, kai wayansu fastoci ma ba su taɓa jin sunan shi ba yau da na faɗa. Bible ne. A wannan Bible ne akwai Suratul Maryam. Billahi lazi. Akwai Suratul Maryam a wannan Bible ɗin. Akwai Suratul Adam and Eve. Akwai chapter of Adam and Eve. Akwai Suratul Adamu, sura mai sunan Adamu da Hawwa'u. Duk wayannan Bible ɗin babu. Duk surorin da suke cikin Bible ɗin nan ko ɗaya ba a cikin wayannan Bible ɗin. Akwai mu'jizan Annabi Isa inda ya magana yana jinjiri a Bible ɗin nan. Duk duniya babu Bible ɗin da ya kawo mu'jizan Annabi Isa ya magana yana jinjiri yayi wannan. Sannan kuma akwai labarin yanda aka haifi Annabi Isa da komai a cikin wannan Bible ɗin. Akwai labarin zuwan Annabi Muhammad categorically a cikin wannan Bible ɗin, amma ba a cikin wayannan Bible ɗin. Kun san ina aka samu Bible ɗin nan? Sheikh Hussein Yusuf Mabera ne ya bani Bible ɗin nan. Yace shekara 20 da ya wuce ya sa wani ya saya mar a bookshop na America ya turo min shi. Shi za ku ga Bible ɗin ya tsufa sosai. Duk Afirka ba Najeriya ba, zai wuya ka samu Bible ɗin a wani bookshop. Zai wuya. Ba zan kuna ganewa ba. Wannan Bible ɗin, in ka karanta Deuteronomy chapter 18 by 18, yayi maganar zuwan Annabi Muhammad. Kafin in shiga cikin program ɗin da nake so in yi, bari in yi amfani da minti 5 ku ji me Bible ɗin nan ya faɗa. Deuteronomy chapter 18 verse 18 na kowane Bible, bari ku ji, Allah ne fa yake magana da Annabi Musa. Sai Allah ya ce wa Annabi Musa, "I will raise up unto them a prophet like you, Moses." Zan tada wani annabi kamar kai, Annabi Musa. Ya ce, "From among your brethren." Kun san me ake nufi da brethren da Turanci? Idan ni da kai uwarmu ɗaya, ubanmu ɗaya, uwa kowa da tashi, sai ka haifi ƴaƴa, na haifi ƴaƴa, so ƴaƴanka da ƴaƴana they are brethren of one another. Me ake kiran shi da Hausa? Ba zan kun gane ba. Annabi Ibrahim yana tu, akwai Hagar da Hajara. Ita Hajara ita ta haifi Annabi. So shi Isaac shi ne haifi Jacob, Annabi Yakuba. Ko shi kuma, ita kuma Hajara, that is Hagar, ta haifi Annabi Ismail, shi kuma ya haifi yara guda 12, su muke kira 12 Arabian Peninsula. So kun ga yanzu da Annabi Ismail da Annabi Ishaq ubansu ɗaya. So shi Annabi Musa ai Bayahude ne, yana zuriyar ƴaƴan Annabi Yaquba. Shi kuma Annabi Ismail Balarabe ne, yana zuriyar ƴaƴan waye? Annabi Ismail ko? So the Bible ya ce Annabi Musa, "I will raise up unto them a prophet like you." Zan tada manzo kamar kai Annabi Musa. Ya ce from among your brethren. Kun ga brethren na Annabi Musa su ne Larabawa. So da a cikin Larabawa za a tada manzon. Kiristoci suka ce wannan annabcin yana magana Yesu Almasihu ne. Kuma ku zo da mamaki, duk duniya ba Kiristan da Yesu annabi ne. To tun da ba ku yadda Yesu annabi ba ne, wannan ayan ta ce wani annabi zai zo, dan me za ku ce Yesu ne? Sannan idan ka karanta in the book of Deuteronomy chapter 34 verse 10, Bible yake cewa it will never raise a prophet in the Israel like Moses. Ba za a taɓa tada wani manzo a cikin Banu Isra'ila kamar Annabi Musa ba. Kun ga ya nuna wannan manzon ba Annabi Musa ba ne ko? Ba Annabi Musa ba ne. Sannan idan ka karanta in the book of Genesis chapter 20 verse 17, za ku ga Annabi Ibrahim shine ya addu'a Allah ya tada manzo a tsatson Annabi Ismail. Sai Allah yake ce mishi, Genesis chapter 20 verse 17 fa, sai Allah yake ce mi, "For Ishmael your son I have heard your prayer." Yace, "To whom I have blessing, I will make him to be fruitful, and the 12 priests he shall beget." So what is the fulfillment of that particular prayer? Ba ku gane ba. Kuma wannan addu'a fa da Annabi Ibrahim ya akwai ta Qur'ani, rabbana wab'ath fihim rasulan.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Yayi gangaran. Ba za ku kuna gane ba. To wannan addu'ar fa akwai ta a Bible. Ba za ku kuna ganewa ba. So ya Kiristoci suka ce ai wannan manzo da Annabi Isa bai kama da Annabi Musa ba, but let us analyze the verse according to, let me round up quickly. Misali zan bayar abin da Bible ne faɗa. Annabi Isa annabin Allah ne according to Bible. Annabi Musa annabi ne, Annabi Muhammadu annabi ne according to Quran. Waye fi kama? Annabi Isa ya mutu akan zunuban Kiristoci ko? Annabi Musa da Annabi Muhammadu ba su mutu akan zunuban kowa ba. Ba zan kuna ganewa ba. Sannan Annabi Musa Allah ne according to Annabi Musa da Annabi. So there is similarity between Annabi Muhammad and Annabi Musa, and there is no a single similarity between Annabi Isa da Annabi Musa. In ka karanta John chapter 19, chapter 1 verse 19 to 21, da yake maganan wanda zai zo bayan shi, yake maganan the coming of the last and final messenger. Dadi wannan wanda zai zo shine annabi na ƙarshe. An ce min saura minti 15, shi za ku ga kawai na ɗan yayyanke maganan, ba zan ko kuna ganewa ba. Saboda in muku proving maganganun da wannan Bible ɗin ya tabbatar da zuwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Amma insha Allah idan muna lecture da wannan Bible ne, akwai ayoyin da zan na yanka muna sawa a cikin, saboda Kiristoci ne masu son gaskiya su yarda da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama manzon Allah ne. ‘Yan uwana, ina so in tunarwa ‘yan uwa Kiristoci kan cewa Bible ya yi maganar zuwan Alƙur'ani. Shine abin da nake so in tunatar da su yau. This Bible has prophesied about the coming of glorious Quran. Kuma no one can deny that. Idan kuka karanta Book of Revelation, na faɗa Book of Revelation shine littafi na ƙarshe a cikin Sabon Alkawari. Revelation chapter 14 verse 6 to 7. Kun san me ayan ta faɗa? Revelation ayan ta ce, "I saw another angel." Na ga mala'ika flying in the mid of heaven, having the everlasting gospel. Ya ce to preach to those who dwell on earth, to every nation, to every tribe. Na ga mala'ika yana ɗauke da littafi. Shi kuma wannan littafin za a yi wa'azi da shi to those who dwell on earth, ga mutanen da suke zaune a cikin ƙasa. Sannan kuma za a yi wa'azi ga dukkan yaren duniya, to every tribe, to every nation. Kuma za a yi wannan wa'azi da wannan littafin da ƙasashen da suke duniya gaba ɗaya. So idan aka zo wa'azi da wannan littafin, ku duba ba, a cikin littafin kuma za a ce fear God Almighty.
And worship him alone. A cikin littafin kuma za a yi kira akan a bauta wa Allah shi kadai, kar a bauta wani in ba shi ba. Fear God Almighty, worship alone. Why? Because he was the one that created heaven and earth and the spring of water. Dalilin da ya sa a littafin za a ce a bauta Allah shi kadai, saboda shi ya halicci sama, ya halicci ƙasa, kuma ya saukar muku da ruwa. Wannan littafin fa shine Revelation, littafi na ƙarshe a cikin New Testament. Ya ce wani littafi zai zo bayan wannan littafin. So a nan muke da mayan Kiristoci, su gaya mana wani littafi ne ya zo bayan na Yesu Almasihu. Ku gaya mana wani littafi ya zo. Wani littafi ya zo bayan littafin Yesu Almasihu? Kuma ku duba yadda aka describe abubuwan da za a yi a littafin. Kun gane ko? Ya ce, "I saw another angel having the everlasting gospel." That is according to Bible, mala'ika ne kawo littafin. Wa ga ne Muhammadu littafi? Mala'ika ne ko ba mala'ika ba? Wa innahu latanzilu.
وإنه لتنزيل رب العالمين. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين.
Bilisanin.
بلسان عربي مبين.
Wa innahu.
وإنه لفي زبر الأولين. أولم يكن لهم آية أن يعلمه علماء بني إسرائيل ولو نزلناه على بعض الأعجمين فقرأه عليهم ما كانوا به مؤمنين. كذلك سلكناه
fi qulubil mujrimin. Yayi haka. Qul nazzalahu ruhul qudus min rabbika bil haqq.
قل نزله روح القدس من ربك بالحق ليثبت الذين آمنوا وهدى وبشرى
للمؤمنين. Yayi gangaran. Ƴan uwa, ku duba fa, aya ne a Bible ta ce wani littafi zai zo kuma mala'ika ne ya kawo littafin. Shi na gwaji a karatu na da yayin ce su Kiristoci da sun san maganganun da Qur'ani ya faɗa akan littafi ko kuma akan me ko kuma akan Bible, wallahi da ba za su yi wa'annan maganganu. Da yawa daga cikin Kiristoci ba san mala'ika Jibril ba ne kawo Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wannan Qur'ani. A littafin ku, wa innahu lafi zuri. Sannan kuma Bible, Qur'ani ya ce this Quran can be authenticated in the previous revelation, meaning this Quran has been announced in your own book. Littattafan baya, wannan littafi da kuka ce na yazo na Injila, da sun yi maganar zuwan Alqur'ani mai girma. Kuma ga Revelation chapter 14 verse 6 ya ce wani littafi zai zo, sannan kuma mala'ika ne ya kawo wannan littafin. Sannan magana na biyu kuma, bayan mala'ika ne ya kawo littafin, ya ce kuma shi littafin nan za a yi wa'azi da shi a ƙasa. A littafin kuma Allah zai ce a bauta mar shi kaɗai. Innani ana Allahu.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم
Sallati lizikri. Yayi haka garan. Ku duba wannan magana ba, Allah da kanshi ce innani ana Allahu la ilaha illa ana. This is a concrete warning by God Almighty. Idan ka karanta Exodus chapter 20, idan ka karanta Exodus chapter 20 verse 2, haka Allah ya faɗa. Lokacin da Allah yake magana da Musa, ya ce, "I am the Lord your God that brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. You should not have any other God except myself. Even or in the earth beneath, or in the water under the you should not bow down to them nor serve them. I am the Lord your God, I'm a jealous God." Kar ka bauta wani ko a sararin sama. So shi wannan littafin da zai zo bayan Bible, ana describing din shi, aka ce mala'ika ne zai kawo shi. Yanzu ba ga aya ta tabbatar mana mala'ika ne kawo Qur'ani ba? Sannan a cikin littafin za a ce a bauta wa Allah shi kadai. Yanzu ba ga Allah Qur'ani ya ce a bauta mar shi kadai ba? Shi ya fara bakin shi ko? Sannan kuma suka ce sab of water. Ayoyi sun fi guda 10. Allah ba mu aya na Suratul Baqara. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazi
من قبلكم لعلكم تتقون.
وأنزل من السماء لكم
Fala taj'alu lillahi. Kulle ba aka ce shi wannan littafin da zai zo, a cikin littafin an ce a bauta Allah, shi ya halicci sama da ƙasa kuma ya saukar muku da ruwa. To Qur'ani ya gaya mana, Allah farkon ayan fa Allah cewa ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, ku bauta wa Allah, ku bauta Allah ko allazi khalaqakum ko wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Shi ya halicce ku, ya halicci waɗanda suka gabace ku. Fathers, the same thing as Bible describe glorious Quran. Kuma yanda Qur'ani ya mana bayani kenan. Sannan kuma Yesu Almasihu has confirmed this prophecy. Read the book of Matthew chapter 24 verse 14. Kun san me Yesu ya ce? Yesu ya ce that kingdom of God should be preached to the whole world as a witness of all the nation. Yace shi na yi challenging. Ina ga wancan karatun namu na faɗa, duk babu ayan, amma Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, historical point of view, Quranically, biblically, he was the only messenger. Abinda ba Yesu Almasihu ya faɗa kenan. Kun san me yasa Kiristoci ba su yarda da Qur'ani ba? Ka karanta Galatians chapter 1 verse 8. Paul, Bulus self-appointed. Idan ka karanta Galatians chapter 1 verse 8, Bulus da kansa ya ce, if anyone brought any gospel to you, even if it is an angel brought a gospel to you, Bulus ya ce, let him be accused. Galatians chapter 1 verse Wallahi haka ya faɗa. Ya ce duk wanda ya zo muku da wani littafin ne fa, a cikin Bible ba aka ce akwai littafin da zai zo, mala'ika zai zo. He Bulus ya ce, Galatians chapter 1 verse 8, ko da a ce wani, ko da ma mala'ika ne ya zo muku da littafi. An ce min saura minti 5, bari rufe da wayannan ayoyin. Wallahi duk maganganun da Bulus ya faɗa kakaf sun yi contradicting din maganan Yesu Almasihu. Bari in yi rushing in baku misali guda biyu. Lokacin da Yesu Almasihu yake raye, an tambaye Yesu Almasihu, idan zan shiga aljanna ya zan yi? Ba zan kuna ganewa ba. Aka tambaye Yesu, ku duba wannan magana yan uwana. In the book of Matthew chapter 15 verse 14, Yesu Almasihu ya ce, if you love me, keep my commandment. In dai kuna so na, to ku riƙe maganar da na gaya muku. In the John chapter 15 verse 14, in the book of John chapter 14 verse 15, Yesu ya ce, those who might keep my commandment, they are the one who love me. Wa'anda suka bi magana na, ya ce wa'annan su ne suke so na. In the book of Matthew chapter 20, in the book of Matthew chapter 10 verse 24, Yesu ya ce, disciples are no greater than the master. Yesu ne bai faɗa. To bari ku ji me Yesu ya faɗa. In the book of Matthew chapter 19 verse 16 and Luke chapter 18 verse 18 and Mark chapter 10 verse 17 to 18. Bible ya ce a rich man who is looking for salvation, he come direct to Jesus Christ. Wani wanda yake so in ya mutu ya shiga aljanna, ya zo ya samu Yesu Almasihu ya ce, good master, what good must I do to in na mutu na shiga aljanna? Bible ya ce Jesus Christ look upon that man. Yesu Almasihu ya kalli wannan mutum ya ce, why do you call me good for? Dan me zaka kira ni managarci? Yace the only one who is good is a father in heaven. But if you want to enter the kingdom of God, ya ce obey the commandment. Idan kana so in ka mutu ka shiga aljanna, ya ce obey the commandment. Kun san me yake da commandment? Kawai ka bi umurnin Allah. Sannan lokacin da wannan ya ce wa Yesu sannu managarci, Yesu ya ce min, why do you call me good for? Kun san me dalili? Jesus Chapter 118 verse 1 to 2, Psalm chapter 73 verse 1 to 2, Psalm chapter 106 verse 2 to 3, da Psalm chapter 107 verse 1 to 3. That's good. Allah shi kadai ne managarci, haka Tsohon Alkawari ya fara. To da aka ce wa Yesu Almasihu managarci, sannu managarci, yace kar ka ƙara ce min managarci, saboda Allah shi kadai ne managarci. Yesu yace, if you want to enter the kingdom of God, in kana so in ka mutu ka shiga aljanna, obey the commandment. What is the commandment? Ba shine yanzu muka kawo ba, Exodus chapter 20 verse 2 to 5, akan ka bauta Allah daya. Sannan in the book of Mark chapter 12 verse 28 to 31, aka tambaye Yesu, aka ce, "Master, what is the most important commandment? Wani doka ne tafi muhimmanci?" Yesu ya ce, "The first commandment is, 'Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. You should love the Lord your God with all your heart, with all your soul, with all your strength.'" Yesu ya ce, "This is the first commandment. The second commandment, you should love your neighbor as you love yourself." Yesu ya ce, "There is no any commandment that is greater than this commandment." Ba mai shiga aljanna he wanda daidai Allah shi kadai ne, kuma shi kadai za a kadaita. Sannan in the book of John chapter 17 verse 3, Yesu ya ƙara cewa, "This is life eternal. This is the only way that someone can attain salvation." Wannan ita kadai ne hanyar da wani bawa in ya mutu zai shiga aljanna. Ya ce da they may know you, su san ka, and believe in you, su yi imani da kai, as only one true God, kai kadai ne Allah maka kadaici, to believe in Jesus Christ whom you have sent, sannan su yadda da Yesu Almasihu kai ka aike shi. Wannan Bible din na Larabci ne. Idan ka karanta John chapter 17 verse 3 of this Bible, yace, "Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Isa rasulullah." Billahi alladhi haka ya faɗa. Ba Yesu yace ba mai shiga aljanna he wanda da Allah ɗaya ne, Yesu Almasihu kuma Allah ne ya aiko shi. Wannan fa da Yesu yake raye ne yace ba mai shiga aljanna, ya yarda da wannan kalman. Bayan Yesu ya tafi, he Bulus ya zo, self appointed. Na gaya muku, Bulus ba cikin sabon Yesu, bai taba ganin Yesu ba, Yesu bai san shi ba, bai san Yesu ba, Yesu bai aike shi ba. Amma cikin littattafai 27 na Yesu, Bulus ya rubuta 14, ba wanda ya san shi wallahi. Bari ku ji, asalin Bulus dan ta'adda ne. Na rantse da Allah, billahi allazi la ilaha illa huwa, ko Abubakar Shekau bai ta'addancin da Bulus yayi ba, wallahi bai yi ba. Abubakar Shekau, shugaban Boko Haram, na rantse da Allah bai kashe mutanen da Bulus ya kashe ba according to Bible. Bulus cikakken dan ta'adda ne na yankan shakku. Lokaci daya kawai ya ce Kiristoci kuma yake kashewa ba. Wanda kawai he claim, he say he saw a vision, a light flash around him, he fell. Yana tashi daga wannan fadar, he claimed that he was appointed to be an apostle of Jesus Christ. Ya ce ai shi ya ga Yesu, Yesu ya aike shi. Kun zo da abun takaici, wurare uku ya bada labari, billahi lazi kowane wuri sanda wurin da labarin da ya bar a nan daban, inda ya bar a nan daban, inda ya bar a can daban. Read the book of Acts chapter 9 verse 8 to 10. Read the book of Acts chapter 22 verse 8 to 10. Read the book of Acts chapter 26, I think verse 18 to 22. Labari uku gaba ɗaya bayar suka yi contradicting. Kamar yanzu da zai bada labarin yadda ya ga Yesu a nan, ya ce yana tafiya da wayansu mutane, da ya ga suke ya faɗi shi kadai, mutanen ba su faɗi ba, amma sun ga wutan. Ko bayan labari ma da ya je wani waje zai sake bada labari, ya manta abin da ya faɗa a nan. A can kuma ya ce da shi da mutanen duk sun suka faɗi, sun ji murya, shi mutanen ma sun ji. A can kuma ya ce shi kadai ya ji. Da ya bar wannan wani waje, wannan wuri, ya ce ai Yesu ma ya magana da shi. Da labari uku duk da ya bar san da ya karya. Shi yasa in the book of Romans chapter 3 verse 7, shi fa Bulus da kanshi yace, "If I lie to increase the truth of God, why should I justify as a sinner?" Yace shi ba ya ƙarya da yawa ba da wani abu ya dan mutane su shiga addini. Yanzu bari muku misali, kamar yanzu kaga dai babu abun da a sabon Allah abubuwan da mutane suke jin daɗi kamar zina. To yanzu ka zo ka ce a musulunci zina halak ne saboda mutane su yadda da addinin su shigo ciki, a misali. Ba gane ba. To haka bai ya taba da maganganun da sun yi daidai da son zuciyar mutane saboda a samu mabiya da yawa a addinin. Roman chapter 3 verse 7, wallahi tallahi haka ya faɗa da kanshi. So shi yasa gaba ɗaya koron Bulus ta saba wa ta Yesu. Ba za kuna gane ba. Kuma mu duba wani abun takaici in the book of Matthew chapter 24 verse 23 to 24. Allah ma kaza me Yesu ya ga Kiristoci da zai tafi? Yesu ya gargade su. Kadiba me Yesu ya ce musu. Yesu ya ce, "If anyone say unto you, 'See a Christ,' or 'Christ is here,' Yesu ya ce, "Believe him not, because there will be arise of many fake prophets and fake Christ. They will perform miracles, signs and wonders." Ya ce, "If possible, they will even deceive the very elect." Yesu ya ce idan na bar duniya wani ya zo ya ce muku ya gani ko na aike shi, ya ce wallahi kar ku yarda da shi, dan bana za a yi annabawan ƙarya. Matthew chapter 24 verse 2, billahi labi haka Yesu ya faɗa. Tun kan ya bar duniya ya ce idan wani ya zo ya ce ya gani ko na aike shi, kar ku yarda. Yesu fa ya ga wa sahabban shi, I enter the Bible.
Kiristoci sun karanta ta. Amma bayan Yesu ya tafi, he Bulus ya zo ya ce ya ga Yesu, Yesu ya aike shi ya rubuta littattafai, kuma Kiristoci suka yarda da su. Akwai halakan da ya fi wannan? Walaqad zara'ana li jahannama kasiran min al-jinn. Ya suke, alarama?
قلوب لا يفقهون بها. ولهم أعين لا يبصرون بها. ولهم آذان لا يسمعون بها.
How Allah describe them? Ika inna.
أولئك هم الغافلون.
To yanzu dan Allah jama'a, malam kai haƙuri, bari in karkare amin abuwa. Ƴan uwana, ku duba. Allah ya ce, "We have created hellfire many people, many people among mankind in jinn in the day of judgment, their final destination." Allah ya ce their abode will be hellfire. Why Allah will burn them in the hellfire? Allah ya ce lahum qulubun la yafqahuna biha, because this kind of they have allowed their heart to be sealed. Idan ba zuciyarka ta kulle ba. Mun sha challenge din Kiristoci, ku kawo mana aya a Bible inda Yesu ya ce idan ya tafi wani zai zo mai suna Bulus zai rubuta littattafai 14, ku yi imani da shi. Ku kawo mana ayan. Yanzu yan uwa, ku duba, Yesu Almasihu idan ya bar duniya wani zai zo ya rubuta littafi ɗaya, biyu, har 14, kuma kan Yesu Almasihu ya tafi bai muku maganar zuwan shi ba. Is it possible? Gaba ɗaya fa Bible fa duk, kai bari ku ji. Bulus ya rubuta littattafai 14, kuna ji na? Mark da Luke ba sa cikin sabon annabi sa, gaba ɗaya ma almajiran Bulus ne. Ku duba, duk fa su suka rubuta littattafan. Shi yasa gaba ɗaya na ce muku ko, Bulus has championed the heart of the Christian. He have successfully diverting them from the original teaching of Jesus Christ. Billahi lazi, gaba ɗaya kun ga da yanzu mun kawo ayoyi inda Yesu ya ce ba mai shiga aljanna ya yarda da Allah da ya yarda shi manzon Allah ne. To da Bulus ya zo shi kuma aka tambaye shi ya za a shiga aljanna, bari ka ji me ya ce. In the book of Romans chapter 10 verse 9, Bulus ya ce, "If you confess with your lip and believe in your heart that Christ raised from dead," ya ce, "you are saved." Ya ce idan ka furta da bakinka, ka yadda a cikin zuciyarka Yesu ya mutu akan zunubanka, ya tashi bayan kwana 3, ya ce wallahi duk iskancin da kai ka shiga aljanna. Wallahi haka ya faɗa. Yesu ba ya ce ba mai shiga aljanna ya yarda da Allah ɗaya ne. Bulus ya zo ya ce kawai ka shi za ka yanzu Kiristoci, shi za ka Kiristoci su ba su damu da wani ibada ba. Akwai wani abokina, wallahi tallahi baya zuwa church. Aboki soja ne, abokina ne, ga ɗaki na ga ɗakin shi a bariki. Watar na buga na ce, "Kai, come here." Na ce, "Kai Rigus, you are very useless." So na ce, "Why all your colleagues are going to?" Na ce, "I never saw you one day hold him up." Ya ce, "To go to do what in Ashaka?" Ya ce, "Read." Ya gami wannan ayin, ya ce Bulus has said that if we confess and believe in, ya ce kuma ni have already confessed and believe, so what I go waste my time for church? Ba zan ga kuna ganewa ba. Idan ka karanta in the book of Romans chapter 7 verse 6, Roman wo, Roman littafi, malam, minti nawa ya saura min? To na ƙara 5 minutes yanzu, let me round up kawai a minti 2 saboda wannan. Ƴan uwana, bari ku ji wata magana. Bari in ba ku aya guda huɗu da aya ɗaya da Yesu ya faɗa. Bari ku ji me ya faru tsakanin Bulus da Yesu. Bulus ya ce Roman chapter 7, bari in ba ku ayoyin, ba zan fassara ba, zan kawo muku su a jimlace saboda maybe wa'in za su ba. Idan ka duba in the book of Roman chapter 7, Roman chapter 7 verse 6, Galatians chapter 3 verse 10, Galatians chapter 3 verse 13. Idan kuka duba wayannan ayoyin, kun san me Bulus ya faɗa? Bulus ya ce those who are under the law, Christ will profit them nothing. According to Bulus, idan ka yadda da Attaura, da shi fa Bulus bai taɓa yadda da Attaura ba. Shi za ga Kiristoci da yawa ba su damu da Attaura ba, kawai abin da suka yadda shine da sabon alkawari. Idan ka karanta in the book of Galatians chapter 5 verse 2, Paul ya ce if you are circumcised, you are falling from the grace, Christ will profit you nothing. According to Paul, ya ce don't circumcise. Shi kuma Yesu da kanka shi in ka karanta in the book of Luke chapter 2 verse 21, Bible said when the angels complete the circumcision of the child and the name that he was given by the angel of God was Christ. An yi wa Yesu Almasihu kaciya yana da kwana 8 da haifuwa. Kuma idan ka karanta in the book of Genesis chapter 17 verse 9 to 10, Allah ne bai ga Annabi Ibrahim, yace, "The covenant between I, Almighty God, and you, Abraham, and your seed after you," yace, "every male child born in your house must be circumcised." Allah yace every uncircumcision child should be cut off from his people because he has broke my covenant. Duk wanda ba Amurka ce ba, in namiji ne, umurni Allah ya bar. Amma Bulu ya ce duk wanda ma ya yadda aka mishi kaciya, you are circumcised. Yace in fact Christ will profit you nothing, kai baka da rabo ma a wajen Yesu Almasihu. Sannan in ka karanta Matthew chapter 5 verse 17 to 20, Yesu kuma yace, "Think not that I have come to destroy the law and the teaching of the prophet that came before me. I come not to destroy, but I come to fulfill." Yace, "Till heaven and earth pass away, one jot or one tittle shall in no wise pass from the law till all be fulfilled." Yace, "Whosoever that cancel the law of Moses shall be the least in the kingdom of heaven. Whosoever that do the law of Moses and teach others and do the same thing shall be great in the kingdom of heaven." According to Yesu, ba mai shiga aljanna ya yadda da littattafan Annabi Musa, Attaura. Shi kuma Bulus, idan ka yadda da Attaura ba za ka shiga aljanna ba. Saboda haka yanzu Kiristoci kuna da zaɓi: ku yadda da Yesu Almasihu, ku yadda da Attaura, ku shiga aljanna according to Yesu, ko kuma ku ki yadda da shi, ku bi Bulus. Bari in kula da ayan nan. Ku san me Yesu ya faɗa? If you read in the book of Matthew chapter 15 verse 9 to 10, in the book of Mark chapter 7 verse 7, and Mark chapter 8 verse 7 to 6, 6 to 7. Kun san me Yesu ya faɗa? Yesu ya ce, these people, wa'anda mutanen, yace they worship me with their heart and their lip. Yace they worship me with their mouth and their lip. Yace their heart is far away from me. Yace in vain they worship me uselessly and teaching the doctrine and commandment of men. Yace these people, they leave the commandment of God, they hold the tradition of man. Yace bayan shi za su bar umurnin Allah, za su rike maganganu wani katoton banza. Haka Yesu ya faɗa. Kuma yanzu Kiristoci gaba ɗaya sun bar umurnin Allah, sun daina bin Yesu Almasihu, sun zo suna bin Bulus. Saboda haka, billahi allazi la ilaha illa huwa, Kiristoci Bulus kuke bi. Shi yasa akwai wani Pat Emen, abin da ya faɗa a littafin shi, kun san me ya faɗa? Yace if Christianity to be shared into two, yace in za a raba addinin Christianity kashi biyu, yace Bulus ya ɗau rabi, Yesu ya ɗau rabi. Yace Bulus have to took 85%. Yace ya kamata kason Bulus ya fi yawa akan kason Yesu Almasihu. Yace because in our Bible today, yace a cikin littafin da muke da shi a yau, yace maganganun Bulus sun fi na Yesu yawa. To wa aka aiko muku? Bulus aka aiko muku ko Yesu? Yesu aka aiko muku. Kun bar bin Yesu, kun zo kuna bin Bulus. Wannan maganganu ne muke faɗa. Yanzu Kiristoci, kwanan nan wasu Kiristoci wajen biyar suka yi bidiyo. Ina gani wani babban mutum da bayan ga ganshi, wallahi da ina respect, na ga bidiyo wai ana cewa Najeriya ba zaman lafiya, babu yanda za a samu zaman lafiya a Najeriya, wai irin su Ashaka sun daina wa'azi da Bible, wai ku ji da ku, ina ruwanku da littafin mu, ku ji da littafin ku kaza. Ina za ga Kiristoci suna irin wayannan maganganu. Abin da zuwa gaza ganewa shine ko shi Yesu Almasihu nan ba mun yadda ba, kun ce kun yi imani da shi ba, to mun yadda, for the sake of argument you believe in him, we also believe in him, mu ma mun yi imani da shi. Wannan Bible din ba naku bane ku kadai, namu ne da naku. Mu Qur'ani ya ce mana a cikin wannan Bible din an yi wa Yesu ƙarya. Allah ya umurce mu mu kare ƙaryan da aka bar. So billahi allazi la ilaha illa huwa, in yadda mun daina wa'azi da Bible da a zauna lafiya, to ba za kar Allah za a zauna lafiya har abada. Wallahi duk duniya, I'm sorry to use the word, babu wata ta mace da ta haifi namiji a nan Najeriya wanda ya isa ya hana Adamu Ashaka wa'azi da Bible. Kun san me yasa? Saboda mun gano hanyar da ya fi mana sauki wurin musuluntar da ku shine kawai wa'azi da Bible. Ai na gaya muku a satin nan mutane, wallahi ga nan Malam Haruna. Kai, bari in gaya muku wata magana. Wa'azin da na zo na yi a masallacin nan na ƙarshe, ina tafiya gida kwana na biyu, Malam Haruna ya zo, muka fita, ina ga ban mu dawo ba, ina ga shekaran jiyan can. Na da ina ga kwana na ɗaya a gida, muka zo muka yi wa'azi. Yau kuma muna nan, kuma daga nan Kaduna za mu yi gobe. Ina ga tun daga wancan wa'azin kusan wata ɗaya, a wata ɗaya nan, billahi allazi la ilaha illa, ba zan iya faɗan adadin mutanen da suka musulunta ba. Na sa a social media akwai wani church da muka je wanda gaba ɗaya suka musulunta, muka ba su kalmar shahada a cikin church. Mutane fiye da 100 suka musulunta duk, har ma mun ajiye musu malami yanzu. A cikin church gaba ɗaya, gaba ɗaya suka musulunta. An je an samu Fulani 'yan ƙauye, an yaudare su. Muka je muka yi kaca-kaca da Bible, muka ce ƙarya ake wa Yesu, Yesu ba Allah bane. Duk ƙaryan da Kiristoci suka gina, suka kashe kuɗi a cikin, ga Malam Haruna, daga safiya zuwa yamma, na rantse da Allah gaba ɗaya Fulani suka dawo cikin musulunci. Za ku ga na yi bidiyo, Nace ku kuna Fulani abun kunya, jikokin Usman Dan Fodiyo kawai yanzu saboda kuna bauta wani. Nace ƙarya suke muku, Yesu ba Allah ba ne. Saboda haka wannan magana wa Kiristoci, ku ya guri, Allah ya jarabe ku da mu, ya jarabe mu da ku, kawai a haka za a tafi.
Ah, masha Allah.